Je ka ta yi, ka ta bayyana jahilcinka, ana ganin tsirararka, ka ta yi. In kuma wani daga cikin admin ya ga wani ya nema raddi ko yana biya ma karatu, ya ɗauko ya yi posting, shi ya ga dama, ra'ayinsa ne, ni dai ba zan ba. Kuma daman ni baka kai in yi magana a kanka ba wallahi. Kawai gani ne ɓarnar da za ka yi wa sunna, in ba mu sa baki ba sai ka mayar da sunnar wani abu daban. Kawai abin da ya sa na sa baki kenan wallahi. Amma daman kai baka kai in yi ma magana a kanka ba wallahi, baka kai ba. Don wallahi cikin ɗalibai na da na koyar, wallahi sai sun koyar da kai wallahi. Kuma ba wai alfahari nake ba wallahi, ba alfahari nake ba wallahi. Cikin ɗalibai na wallahi sai sun koyar da kai. Kawai a ɓarnar ce muka gani, in muka shiru to ƙarshe Allah ya tambaye mu, ya kama mu da wani abu da muka yi na ha'inci, na ɓoye gaskiya. Wannan shi yasa muka yi bayani. Kuma jarrabawar da ka haɗu da ita, ni ma na haɗu da ita, amma ni na gode Allah na ci wannan jarrabawa. Wallahi wa'insu ne suke sa Jamilu yake wannan abun, wallahi wa'insu ne da suke zaune a ƙasashen waje wallahi. Kuma ni sun biyo ni ba su ci riba ba wallahi. Eh, akwai wani da aka turo min yana cewa wai ka bari jahilai su ringa control ɗinka. Su sun san duk abin da yake faruwa, amma ƙungiyanci ne ya hana su su zo su faɗi gaskiya. Eh, zaka ga suna zagin mutane ko kwaran ko ci da addini ko kaza. Ni ka gani nan wallahi duk duniya babu wani wanda yake control ɗina ya ce a'a i kaza kakkai kaza kaza i wai da fahimtarsa nake yi, wallahi babu. Eh, ba da fahimtar kowa nake ba wallahi, da fahimta ta nake. Kuma ina da wani abu, eh, ina da wani abu, nakan lura da zancen malami, amma jahili ƙarya yake zo ya ce min ga yanda zan yi da'awa. To kai matsalar da ka samu shine wa'annan jahilan da suke ma abubuwa, suke sa ka kake irin wa'annan abubuwan, kai ka ruɗu da su. Eh, wannan shine kawai, ka ruɗu da su. Eh, kuma sun biyo mu ba su ci riba ba, kuma wallahi ba za su ci ba. Dan bayan da za in je in yi karatu, na tafi jami'a, na yi shekaru, na wahal da kaina, na yi karatun soro, na tafi ƙasashe na yi karatu, sannan na zo wani jahili saboda zai turo da wani abu wai ya zo wai ya control ɗina, wai ya ce mun wai iwa wani raddi ko ce ne kaza. Ƙarya yake wallahi, ba a haife shi ba, ba a haife shi ba. Bari dai malami, malami wanda nake masa kyakkyawan zato, nake ganin a'a abin da yake yi akwai tsammanin dan Allah yake, ta bayyana gare ni sunnai yake so. To in ya kawo mun wani abu, ko da akwai cutarwa dangane da shakhsiyata, wallahi zan yi haƙuri, zan yi haƙuri, kuma zan bar ra'ayina, kuma zan karɓi maganarsa. Amma ni ba mai sa ni, eh, ba mai sa ni, sai dai ma in aka ga ina yi aka ce mun to gashi abu kaza, zan ce to na karɓa, saboda na san ko da a ce ban hango alkhairin ba a yanzu, to gaba wallahi zan hango, in dai na karɓa da kyakkyawar zuciya. Wannan shine abin da yake akwai, wannan kuma shine saƙon da nake so na isar. Amma duk wani postin da kuka ga wani ya zo ya yi, to wani ne daga cikin admin. Amma ni yanzu in kafa kyamara ko in yi posting na abin da ya shafi Jamilu, wallahi na daina. Eh, na daina ne. Eh, na daina, na daina. Amma ka gani anan ba ni bane. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne. Eh, amma ka samu jaraba, wallahi kamata ya ma ku ringa tausaya masa wallahi. Eh, abin tausayi ne kai wallahi. Eh, kuma in duniya ce haka za mu je, in za ka haifi ɗa mai ido. Allah ya.